Daga garin Kano, 'yan uwa musulmi almajiran Sheikh Zakzaky Hafizahullah na Kano sun gudanar da tattaki na musamman haɗi da zaman makokin tunawa da wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A irin rana 28 ga watan Safar, wacce ta daidai da wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda ya zo a ruwayoyi daban-daban. Shi wannan al'amari na tunawa da wafatin Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba tun yau aka fara ba. An saba gudanar da shi a faɗin duniya duk shekara, ana yi a sassa daban-daban na faɗin ƙasar nan da ma duniya baki ɗaya. Tattakin dai ya faro ne daga kwanar Dakata da ke unguwar Dakata, inda ya ƙare a Husainiya Aba Abdullah, wadda aka fi sani da Husainiya Dakata, wanda Sheikh Dr. Sunusi Abdulkadir Koki, wakilin 'yan uwa, ya jagoranta. Mun samu zarafin tattaunawa da wakilin 'yan uwa na Kano, wato Sheikh Dr. Sunusi Abdulkadir, da wasu ba'adin 'yan uwa da suka samu halartar wannan tattakin, inda suke cewa:
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun fito ne muna tattakawa saboda tunawa da ranar da Manzo Muhammad ɗan Abdullahi, amincin Allah ya tabbata a gare shi, ya yi wafati. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka haife shi a garin Makka a shekarar giwa, kuma ya yi hijira zuwa garin Madina, bayan shekaru 63 kacal Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓe shi. Karɓar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ita ce mafi girman musiba ga halitta. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine mutumin da ya fi wa mutuntaka hidima, shine mutumin da ya zo da adalci, shine mutumin da ya hana shirka, shine mutumin da ya hana iyaye su kashe 'ya'yansu mata, ya hana su su bizne su da rai, shine mutumin da ya hana fashi da makami, ya hana ta'addanci, ya tabbatar da adalci a doron ƙasa, kuma ya zo da Alkur'ani, littafin da barna ba ta zuwa masa a gabansa ko a bayansa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Rasuwarsa ita ce mafi girman musiba. Shi yasa ma 'yarsa Sayyida Fatima take cewa: "Ma za alaman shamma turbata Ahmadin Allah ya shumma madar zamani ga waliya." Take cewa duk mutumin da ya shinshini ƙasa wadda aka bizne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to ya ɗanɗani bala'i, ya ɗanɗani musiba, saboda ita ce musiba da tafi kowace musiba. Shi yasa mu ma a matsayin mu na masoya manzon Allah, masoya ahalin gidan manzon Allah, muke taya Sayyida Fatima da iyalan manzon Allah baƙin ciki da jaje na wannan rana ta wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wato ranar 28 ga watan Safar kenan.
To, wane jan hankali za a ga al'umma kan wannan fitowa wannan rana ta wafatin manzo sallallahu?
Jan hankalin shine al'umman musulmi su gane cewa shi wafatin manzon Allah rana ce ta baƙin ciki, kuma ta shafi kowane musulmi, ba wai sai wato wanda yake mabiyin Ahlul Baiti ba, ba sai ɗan Shi'a ba, a'a, ya shafi kowane irin musulmi. Lokaci guda kuma lokaci ne na nazari cewa abinda manzon Allah ya zo mana da shi, muna kan wannan abin ne ko mun canza? Idan muna kai, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idan an samu canji dangane da abin da manzon Allah ya zo mana da shi, to mu yi ƙoƙari mu ga mun koma kan koyarwar manzon Allah, saboda ita kaɗai ce mafita. Wannan shine jan hankalin.
Sunana Hassana Muhammad.
To, wane jan hankali zaki ga al'umma kan wannan ranar, saboda da yawan al'umma ba su sani?
Eh to, jan hankalin shine mu koma makaranta, mu yi karatu. Dan sai ka ilimi zaka san me ya samu annabi, me ya samu ahalin gidansa. Duk mun yi bacci, mu koma makaranta. Musulmi a duk inda aka san shi, shi ma abocin bincike ne. Ka yi bincike ka san gaskiya, me ya samu ma'aiki, me aka yi masa, mutuwa yayi, guba aka bashi, shahadantar da shi aka yi, ko me aka yi masa.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makasudin wannan taron namu shine mun fito juyayin wafatin rasuwar manzo sallallahu alaihi wa alihi.
Wanda ya rasu ranar 28 ga watan Safar.
Wane jan hankali za a yi ga al'umma akan fitowa wannan taron?
Na?
Jan hankalin da za a yi ga al'umma.
To, jan hankali da za a yi ga al'umma shine kowa dai, duk musulmin duniya sun san cewa manzon Allah dai na kowa ne. Manzon Allah ba na yan uwa ba ne ba guda kadai. Ya kamata kowa ya san cewa ya fito ya yi juyayi, ya yi baƙin ciki da abin da ya samu da manzon Allah.
Wannan rana ta wato wafatin manzon Allah, to rana ce da ya zama lazim ya zama a ce al'umma sun kula da ita da kuma ɗaukar darsa akan irin abin da manzon Allah ya bar al'umma a kansu, na cewa bayan ya koma ga Allah to su tabbatar suna tare da Alkur'ani da iyalan gidan manzon Allah. Assalamu alaikum.
Bayan kammala tattakin ne sai aka shiga zaman makoki, wato zaman juyayin tunawa da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Bayan addu'a da karatun Alkur'ani, aka gabatar da waƙoƙin juyayi. Sheikh Dr. Sunusi Abdulkadir Ƙoƙi shi ya gabatar da jawabi. A cikin jawabin nasa ya ja hankalin 'yan uwa da kuma ƙara tunatar da su akan falalar salatin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, musamman a rana irin ta yau. Khadija Abdulwahab, ABS Kano, Nigeria.